Abokanan arziki da 'yan uwa duk gaba ɗaya, ina mika musu saƙon gaisuwa. A gaskiya sunana Juwairiya. Ina son yin fim sosai gaskiya ba kaɗan ba, amma yanzu nake tunanin cewa insha Allahu zan fara da yardan Allah, kuma ina son in taka rawar gani a masana'antar Kannywood domin ina son yin fim sosai ba kaɗan ba.
To yanzu Malama Juwairiya, me ya baki sha'awa har kike so kuma kika shigo wannan masana'anta ta Kannywood?
Eh, abin da ya bani sha'awa na shigo wannan masana'antar ta Kannywood saboda na lura cewa sana'a ce wadda idan mutum ya mai da hankalinsa kuma ya nutsu, sana'a ce wanda zai kai mutum matakin da bai je ba. Sannan kuma zai zama wani abu a rayuwa kuma zai sanu a duniya idan har ya tsare mutuncinsa.
To misali ita harkar fim kin san yawancinta yadda take. Ita harkar fim a yanda ka ɗauke ta haka za ta zo ma, ko ba haka ba? In ka ɗauke ta a sana'a sai ka ga sana'a, in ka ɗauke ta a wasa mutum sai ya ga wasa, ko ba haka ba? To kin san ita harkar fim dole in kana son ka ga ci gaba a cikin rayuwarka ya zamana a ce iyayenka sun yadda sun amince da yardarsu da amincewarsu kake wannan sana'a. To ke ya abin naki ya kasance?
Eh to gaskiya iyayena da amincewansu da yardansu na zo wannan masana'antar mai albarka, saboda a gaskiya kafin a ce zan zo wannan masana'anta sai da na zauna da iyayena tukunna na yi da su, saboda a farko gaskiya iyayena ba su amince ba. Amma sakamakon cewa sun ga cewa ina son abun, sun zo sun haƙura sun bar ni sun ce in ci gaba da yi, sannan kuma Allah ya mun albarka, kuma su abin da za su gaya min shine in mai da hankali na kuma in riƙe mutuncina domin ba sa son yin abin da zan zubar da mutunci. Shine.
To yanzu misali kin fara an fara ɗora miki kyamara ko kuma tukunna dai yanzu aka zo wajen?
Gaskiya tukunna ba fara ɗora min kyamara ba, amma dai ina sa ran insha Allahu za a ɗora min kyamara in Allah ya yarda.
To dama kamar yadda aka faɗa a baya, harkar fim ita yadda take, yadda ka ɗauke ta haka za ta zo ma, ko ba haka ba? In ka ɗauke ta fim neman kuɗi na zo, to insha Allahu Allah zai dafa maka da yardar Allah ka samu kuɗinka. Idan kuma ka ɗauke ta wasa, nan ma mutum sai ya ga wasa, ko ba haka ba? To yanzu akwai wata gudunmawa da kika tattaro kika kawo wannan masana'anta ta Kannywood?
Eh, gudunmawa ta shine ina son in taka rawar gani a wannan masana'anta ta Kano, shine dai gudunmawar da nake ƙoƙarin cewa insha Allahu zan ba da.
To a wannan masana'anta ta Kannywood kin san akwai role da dama, akwai wannan zai fito a kaza, wannan zai fito a kaza, wannan zai fito a kaza. To ki a karan kanki a jikinki wanne role kike ganin zaki fi ƙwarewa a kansa?
Eh, a gaskiya ni ina son a ce in zama jaruma, babbar jaruma wadda duniya za ta ji da ita. Ni ina tunanin kamar kowane role aka bani insha Allahu ina tunanin cewa zan iya yi in Allah ya yarda.
To misali akwai wata jaruma wacce kike kallon aikin da kike kamar a cikin jaruman nan namu mata, akwai wata jaruma da take burge ki ko kuma kike son ki ɗauki yanayin acting ɗinta ko yanayin salonta ko kuma yanayin wani abu nata?
Gaskiya da akwai.
Wace ce?
Daga ɗaya dai zuwa biyu haka zan ɗan gaya maka. Kamar gaskiya ina son Rahama Sadau sosai ba kaɗan ba. Kuma duk abin da take gaskiya tana matuƙar burge ni sosai ba kaɗan ba. Kuma ina son a ce in taka rawa kamar yadda take takawa. Sannan na biyunta sai kuma Hafsat Idris Sarauniya.
Hafsa Idris kenan. Ita ma kina ɗaukar salo kalan nata kenan.
Gaskiya ina ƙoƙarin na ga na yi abu kamar yadda take gaskiya saboda ina son ta.
To Allah ya haɗa ku da ku a cikin kin san su manyan wanda kika faɗa ɗin nan, manyan jaruman nan ba sa girman kai, amma kuma yawanci mutane ne suke cewa wai ga yanzu jaruma ta zo ta fara aiki, wai tana ganin ta zama wata sai ta fara girman kai. Ke da wannan ƙudirin a cikin ranki, kina ganin kin zama celebrity da an wuce an ce la ga Zuwairiya, ga Zuwairiya, ke ma ki dan taɓa waccan harkar ta girman kai, ko ya kike gani?
Gaskiya ai ita girman kai gaskiya ba ta da kyau, ko a addinance ma girman kai bai yi ba. To a gaskiya ni bana tunanin cewa zan yi girman kai. A gaskiya ni ina tunanin ina son kowa ya kasance nawa ne, ni ma na kasance nasu ne.
To yanzu haka kin je kin yi sanso da ƙungiyar sanso wacce ake yi in sababbin jarumai sun zo?
Eh, na je na yi.
Sun baki ID card ɗinki?
Sun bani ID card.
Yanzu ki ce dai masu kallon ki suna tare da jaruma kuma suna tare da cikakkiyar jaruma tunda kin je ƙungiyar sanso kin yi wannan da su ko? Yanzu dai kina so ki gaya masu kallon ki cewa kin zama cikakkiyar jaruma tunda ID card ɗinki ya zo hannunki.
Haka ne, gaskiya na zama cikakkiyar jaruma, amma dai tukunna gaskiya ID card ɗina bai shigo hannu.
Ok, bai zo hannunki ba?
Tukunna bai zo ba.
To shikenan, Allah ya taimaka, ya bada sa'a, ya bada nasara. Yanda aka fara, Allah ya sa ki ɗaukaka. Ni san samu nan Allah ya baki, kin zo da nasibin abin, Allah ya sa duk wata jaruma mace wacce take bada gudunmawa a masana'antar Kannywood, Allah ya sa ki fita.
To amin ya rabbi samawati.
Dan kin san abin ba namu ba ne, abin na Allah. Sai kiga yanzu Allah ya amsa kuma kin zo kowa kin taka. To yanzu yanda na ganin yanayin performance ɗinki, an zo ana interview da ke tashar DZ ta Hausa TV. To in Allah ya ji akwai ayyuka da zamu da ke insha Allah. Na ga kin san aka ce sababbin jaruman nan sukan ji tsoron kyamara, to na ga ke gaba ɗayan ki yanzu kika san kin saba da abun. To in Allah da wannan ayyukan na guda biyu, Allah ya da zan kira ki.
To insha Allah ni ko ina zaman jira, ina jiran ka kira ni. Insha Allah ni ko zan amsa kiran ka da yardan Allah.
Da ke a cikin Hatsabibiyar Mace, sannan insha Allah da ke a cikin Matafiya.
To shikenan, na gode.
Yanzu baki da wani sako da zaki tura ga wata yar fim ko wani dan fim?
Eh to, sako na da zan tura a gaskiya, ina tura sako ga masoyiyata wannan Rahama Sadau da nake gaya maka.
Kaduna kenan.
Sai kuma Hafsat Idris Barauniya, ina tura musu gaisa. Sannan kuma duk wani wanda yake Kannywood gabaki ɗaya, maza da mata, ina tura musu saƙon gaisuwa da kuma fatan alkhairi. Kowa yana burge ni a Kannywood, amma kuma dole ne zaka samu abin da
Hausa ko? Yawa Malama Zuriya, kin san ita harkar fim aka ce ba sai ka zo ma darakta ya koya ma abin da za ka yi ba. Yawanci majority in kana son abin, kana da yaƙinin son abin a zuciyarka, kakan zauna a gida. Wasu suna tafa ma acting suke a jikinsa ma, suna tafa acting suke. Wani in yana gida ba abin da yake, ka ɗauki madubi, ya zauna kusa da madubi, ya ta kwatanta acting kala-kala, daga wannan ya wannan, daga wannan ya wannan, ya na kuka, ya na faɗa, ya na soyayya, ya na waye. To ke wanne kike fara kwatantawa a karan kanki a gida?
Gaskiya ina na soyayya sosai, gaskiya ba kaɗan ba. Kamar yadda na gaya maka a baya, ina son yin fim. To a gaskiya ni ko tafiya nake yi, ina abu kawai kamar fim nake yi gaskiya. Sannan kuma ko a gida nake, idan na danna waya na kamar zan ji kiɗa ma'ana, to gaskiya ina abu kawai a matsayin kamar kawai
Acting kike, fim agun ma aiki kike, eh.
Dan ni ko tafiya nake gaskiya ina rawa. Duk abin da nake kawai ina ɗaukan shi a matsayin cewa fim nake. Dan ko jiya ma ina zaune ina falo, da na ɗauki madubi kawai sai ina abu kamar masifa, ina abu kamar irin soyayya, ina abu kamar irin ba dai abin da bana yi gaskiya, saboda ina son yin fim.
Eh, kuma ke a karan kanki ke kin san rahazar kike na fim, amma wani yana gani sai ya ce ma kamar mutum hauka yake, kuma abin ba haka ba ne ba. Sai ta fashe maka, su masu zagin naka su suke lallaɓawa, dan Allah ya za a yi mu ma dan wannan ɗin mu ko sin ɗaya ne, haka suke yi. Kai ka faro abinka a gida sai aka ganin kamar ma baka da hankali. To amma tana fashe maka duniya ta san ka ana yayanka a gari, su masu zagin naka sai ki ga su ne a kan gaba, ya za a yi su ma ɗan yi masa hanya, ko ba haka ba? To Allah ya bada sa'a, Allah sa ki shigo a kafar dama. Ji? To yanzu misali yanayin waƙa, kin san a fim akan saka waƙa biyu ko uku, wani ma fim ɗin kiga waƙa shida ce. To yanzu aka saki a waƙa, kina da tabbacin zaki iya rawa da juyi kenan, waƙan nan da ake kamar a India, ke ma zaki iya kenan?
To insha Allah zan iya. In Allah da ina tunanin cewa zan iya.
Yanzu idan a fim ne aka ce zaki kuka, zaki iya kukan kenan?
Zan yi kuka sosai.
Masu To yanzu masu kallon ki suka so su ga kukan ki, ya zaki kenan?
Zan musu kuka.
To mi yi yanzu masu kallon ki za su so su ga ya zaki gabatar da kukan ki a cikin fim ɗin?
Biya kamar yadda kuka sani, ku kasance da wannan tasha namu mai albarka DZ Hausa TV, domin ni ma ina tare da su. Na gode.
Wato ainihin ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa wa ingantacciyar tashar ku mai farin jini DZ Hausa TV. DZ Hausa TV tana sanya muku abubuwan nishaɗi kama daga tattaunawa da jarumai, sanya muku waƙoƙin Hausa da fina-finai da kuma series-series wato masu dogon zango da comedians wanda aka daɗe ana jira sababbin fitowa. DZ Hausa TV, DZ Hausa TV, DZ Hausa TV akwai ingantattun jarumai da kuma fina-finai masu dogon zango a ciki da abubuwa gabaki ɗaya na nishaɗantarwa da littattafan Hausa. Akwai sabon shirin na nishaɗin zuciya da za a dinga karanta muku littattafai. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode.